Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta amince ta kulla yarjejeniya da wani kamfanin ƙasar Koriya ta Kudu da zummar gyara matatan man fetur ta Kaduna da ke shiyar arewacin ƙasar nan. Shugaban kamfanin mai na NNPC, Mele Kyari, shine ya sanya hannu a madadin Najeriya a yayin taron akan harkokin lafiya da tawagar ƙasar nan ke halarta a Koriyar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sanarwar da NNPC ya wallafa a shafinsa na Twitter ta ce nan gaba kaɗan za a fara zagayen duba gyaran da za a yi. A ƙarshen shekarar 2021 ne gwamnatin tarayya ta ware fiye da dala biliyan 1 domin gyara matatar, wato gyara matatar man da ke birnin Fatakwal, aikin da ta ce ana ci gaba da yi. Haka zalika za a ci gaba da irin wannan aiki a matatar mai ta garin Warri da ke jihar Delta. Nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar nan EFCC ta sake gurfanar da tsohon akanta janar ɗin ƙasar nan Ahmad Idris da wasu mutane uku a gaban kuliya, wato a gaban wata babbar kotu da ke Abuja, akan zargin sama da faɗi da kusan naira biliyan 109. Sauran mutanen uku sun hada da Olusegun Akindele da Muhammad Usman da Gezawa Commodity and Exchange Limited. An dai fara gurfanar da waɗanda ake zargi ne a gaban kotu mai shari'a, wato kotun mai shari'a Adeyemi Ajayi, a cikin watan Yulin da ya gabata a bisa zargin sa da laifuffuka 13 da ke da alaƙa da almubazzaranci da naira biliyan 109, wanda daga bisani aka mayar da shari'ar a gaban mai shari'a Yusuf Halilu. A yayin zaman kotun, waɗanda ake zargin sun musanta laifuffukan su. Hukumar ta EFCC dai ta yi zargin cewa a tsakanin watan Fabrairu zuwa watan Disamba shekarar 2021, tsohon akanta janar, wato tsohon akanta janar ɗin Ahmed Idris ya karɓi cin hanci na naira biliyan 15 da naira miliyan 1 daga hannun Olusegun Akindele a matsayin ƙarin ƙaimi wajen hanzarta amincewa da biyan kaso wato kaso 13 ga jihohi tara na Najeriya da ke da arzikin man fetur da za a yi ta ƙarƙashin ofishin babban akanta janar na tarayya. Haka zalika EFCC ɗin ta kuma zargi Olusegun Akindele da Muhammad Usman da karkatar da kimanin naira biliyan 84 zuwa ga asusun daga asusun gwamnatin tarayya a tsakanin watannin Fabrairu zuwa Nuwamba shekarar 2021. Hukumar EFCC ɗin dai ta ce laifin ya ci karo da sashi na 155 da na 315 na kundin manyan laifuffuka na Penal Code na Najeriya na shekarar 1990. To a nan ma gwamnatin tarayya ta bayyana bala'in ambaliyar ruwa da aka samu a ƙasar nan a zaman wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Ministan albarkatun ruwa na tarayya, wato ministan albarkatun ruwan ƙasar nan, Injiniya Suleiman Adamu, shine ya sanar da haka a gaban taron majalisar zattaswa na ƙasa na mako-mako a ranar Laraba. Fiye da mutane 600 ne aka tabbatar sun mutu a hukumance a ambaliyar da ta shafi kaso 2 bisa 3 na jihohin ƙasar nan 36. A cewar gwamnatin tarayyar, babban musabbabin wannan ibtila'i shine saukar ruwan sama fiye da yadda ake zato a damunar bana, har ma a yankunan ƙasar nan waɗanda a bisa al'ada suke da ƙarancin ruwan sama saboda kusancinsu da hamada. A nasa jawabi a gaban manema labarai, ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya ce ya shaida wa majalisar cewa ambaliyar ta lalata hanyoyi da gadoji sama da 150 a duk faɗin tarayyar ƙasar nan, abin da ke buƙatar zunzurutun kuɗi har naira biliyan 80 kafin a gyara su. Sai dai ministar harkokin jin kai da kai ɗauki inda masibu suka sauka, Hajiya Sadiya Umar Faruk, ta ce suna ƙoƙarin tunkarar waɗannan matsaloli, wato wannan matsala ita ma. Ministar dai ta shaida a majalisar cewa kawo yanzu ambaliyar ta yi sanadin mutuwar mutane 612 a yayin da waɗansu 2,776 suka samu raunuka. To dangane da wannan batu, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Antonio Guterres ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa dole ne sai ƙasashen duniya masu sun fifita batun magance matsalar sauyin yanayi a cikin lamuransu domin kauce mummunar matsalar damuna, wato mummunar matsalar ɗumamar yanayi. Wakilin BBC ya ce Guterres ya bayyana cewa ƙasashe masu arziki na jin haushin yadda ake samun matsalar sauyin yanayi a ƙasashe masu tasowa Da kuma ganin yadda ake sukar su saboda sun gagara ɗaukar matakin taimakawa. Ya ce akwai wasu matsaloli da yanzu gwamnatocin ƙasashen suka fi mayar da hankali a kansu a maimakon batun sauyin yanayin. To nan kuma wata kotu a nan Najeriya ta umarci gwamnatin tarayya da ta ɗauki shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ta mayar da shi zuwa ƙasar Kenya inda ta ɗauko shi ba tare da bin ƙa'ida ba. Mai shari'a a kotun tarayya da ke birnin Umuahia, Evelyn Anyadike, ita ta gabatar da wannan hukunci a yayin da ta buƙaci gwamnati da ta biya Nnamdi Kanu diyyar naira miliyan 500 saboda cin zarafinsa da ta yi. Lauyoyin Kanu suka shigar da ƙara a gaban kotun inda suke neman a bi musu kadi akan kama shi da jami'an gwamnatin tarayya suka yi a ƙasar Kenya ba tare da bin doka ba da kuma ɗauko shi zuwa Najeriya bayan da ya gudu daga belin da aka ba da shi. Mai shari'a Anyadike ta yi nazari akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta saki Kanu a Abuja a ranar 13 ga watan da muke ciki wajen amincewa da buƙatu takwas da ya gabatar mata, waɗanda suka ƙunshi biyan diyyar da kuma mayar da shi ƙasar Kenya inda aka kamo shi. Anyadike ta bayyana cewa yadda aka kamo Kanu aka ci zarafinsa ba da tsare shi da kuma ƙin ba da beli ya nuna ƙarara yadda aka take haƙƙinsa. Lauyan Nnamdi Kanu, Aloy Ejimakor, ya jinjina wa mai shari'a akan wannan hukunci wanda ya ce ya tabbatar da zaman kotu a matsayin wacce ke kare haƙƙin waɗanda aka cuta. To har yanzu muna kan batun shari'a, inda ɗan China nan da ake zargi da kisan tsohuwar budurwarsa mai suna Ummul Kulsum Sani Buhari, wacce aka fi sani da Ummita, a jihar Kano, ya musanta tuhumar da ake yi masa a gaban kotu. Bayan karanto masa zargin a gaban babban kotu a Kano, Mr. Geng Quangrong ya ce ba gaskiya ba ne. Mr. Guangrong shine mutumin da ofishin jakadancin China a Najeriya ya turo domin ya yi wa waɗanda ake zargin tafinta daga turancin Ingilishi zuwa harshen Chinanci. Lauya mai gabatar da kara, wanda kuma shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Abdullahi Lawan, ya buƙaci kotun da ta fara sauraron tuhumar da ake wa wanda ake zargin. Alƙalin babbar kotun, mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji, ya ɗage shari'a zuwa ranar 16 ga watan Nuwamba shekarar 2022 da muke ciki domin gabatar da shaidu da masu ƙarar suka zo za su kawo. Ana zargin Mr. Geng da kutsa kai cikin ɗakin Ummita tare da caka mata wuƙa a gidansu da ke unguwar Jambulo ta birnin Kano a watan Satumba. To yanzu dai muna Kano, inda aka gudanar da taron waɗanda suka shahara a shafukan sada zumunta a jihar Kano da ke shiyar arewacin ƙasar nan, inda aka tattauna yadda za a shawo kan matsalar yaɗa kalaman ƙiyayya da yaɗa labaran ƙarya a intanet a yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023. Cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta CITAD ce ta shirya taron, inda ta gayyaci ƙwararru da masu ruwa da tsaki a fannin fasahar sadarwa, inda aka gabatar da lakcoci a fannoni daban-daban. Mutanen da suka yi fice a dandalin sada zumunta da sauran masu ruwa da tsaki a wannan fanni ne aka gayyata taron, inda aka gabatar da jawabi iri-iri akan yadda za a magance matsalar kalaman ƙiyayya da kuma labaran jabu dangane da zaɓuɓɓuka a Najeriya. Shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a jihar Gombe, Farfesa Umar Pate, na daga cikin waɗanda suka halarci, wato suka gabatar da makala a taron. Dr. Kole Shettima, shugaban gidauniyar MacArthur a Najeriya, ya ce shafukan sada zumunta suna da mahimmanci ga zaɓen ƙasar nan, don haka yana da kyau a fahimtar da masu ta'ammali da su. Shafukan sada zumunta dai akwai wasu da ake kira da sojojin baka da kuma 'yan social media waɗanda ba su da aiki sai koɗa ɗan siyasa da faɗin alherinsa, al'amarin da yake jawo cece kucen da ake ganin ya kamata a riƙa yin taka tsantsan domin kada a haifar da fitina. To da yake muna kan maganar zaɓen shekarar 2023, hukumar zaɓe ta INEC, wato ta ƙasar nan INEC, ta ce al'ummar Najeriya miliyan 93 da rabi ne ke da damar kaɗa ƙuri'a a zaɓuɓɓukan shekarar 2023. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ya shaida hakan ne a birnin Abuja a ranar Laraba a wani taro da ya gudanar da jam'iyyun siyasa. Ya ce kawo yanzu 'yan Najeriya miliyan 12,290,000 ne suka kammala yin rajistar karɓar sabbin katunan zaɓe, Sannan bayan tantancewa sun cire sunayen mutane miliyan 2,780,000 daga kundinsu. Jam'iyyun siyasar Najeriya sun nuna jin daɗinsu da wannan ci gaba, tare da fatan al'ummar ƙasar nan da ke da katunan zaɓe za su fita a fafata da su a babban zaɓe mai zuwa. Majalisar Jam'iyyun Siyasar Najeriya ta amince da matakin da hukumar zaɓen ƙasar nan ta ɗauka na yin amfani da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a da aka fi sani da BVAS a babban zaɓen da ke tafe. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda babban hafsan sojin saman ƙasar nan Air Marshal Oladayo Amao ya ce an kafa kwamitin da zai yi bincike a kan zargin da ake yi wa sojojin saman ƙasar nan na jefawa fararen hula makamai a bisa kuskure. Amao ya ce binciken zai hada da gano dalilai da suka haifar da haka. Air Marshal Amao ya ce za a yi hakan ne domin lalubo hanyoyin magance irin waɗannan kurakurai. Babban hafsan sojin saman ƙasar nan ya bayyana haka ne a ranar Alhamis ɗin nan, sa'ilin buɗe taron ƙarawa juna sani a jami'ar sojojin sama da ke gudana a jihar Akwa Ibom. Ya ƙara da cewa bayanan da za a samu za su zama darasi ga rundunar sojin saman Najeriya. An sha zargin jiragen sojin saman ƙasar nan da buɗe wuta akan fararen hula a yankunan da suke yaƙi da matsalar tsaro a ƙasar nan, kamar arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. A nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da 'yan kasuwar da ta zaɓa domin cefanar musu da filayen jirgin, wato filayen jiragen saman ƙasar nan. Ministan sufurin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika, shine ya shaida manema labarai hakan a ranar Laraba a Abuja. A cewar ministan, filayen jiragen saman da za a cefanar sun hada da nan Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, da na Murtala Muhammad da ke Ikko, da kuma na Malam Aminu Kano da ke Kano. Sa'annan ya lissafo kamfanonin da suke kan gaba wajen sayan filayen jirgin da suka hada da kamfanin Corporation America Airport Consortium da kamfanin TAV da NAHCO da kuma Project Plant Limited da makamantansu. Ministan ya kara da cewa har yanzu karewar wa'adin da aka buɗe ƙofa ga masu sha'awar sayan filayen, wato sayan filayen jiragen saman, babu wani kamfani da ya nuna sha'awarsa a kan babban filin jirgin sama na Fatakwal. Hadi Sirika ya ce matakan da aka bi wajen cefanar da filayen jiragen saman suna da yawan gaske, kuma gwamnati za ta yi komai a fili domin kowa ya shaida. To nan shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya ba da wa'adin kwanaki 47 domin mutane su sauya tsofaffin takardun kuɗinsu zuwa sababbi. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda sakamakon matakin da babban bankin Najeriya ya ɗauka na sauya fasalin wasu takardun kuɗin ƙasar nan, an umarci al'ummar ƙasar nan da su mayar da tsoffin kuɗaɗen da za a sauya musu zuwa banki. Bankin na CBN ya ce idan mutane suka mayar da kuɗaɗen ba tare da ɓata lokaci ba, to za su iya samun musayar kuɗinsu a kan kari. Ya ce saboda wannan sabon tsarin, yanzu an cire duk wani caji da ake yi akan kuɗin da ake kaiwa bankuna ba tare da ɓata lokaci ba, kuma duk yawan kuɗin. To sai dai kuma masana tattalin arziki a Najeriya sun yi tsokaci akan wa'adin mayar da tsaffin kuɗin da za a sauya zuwa banki. Aliyu Da'u masani ne na tattalin arziki a nan ƙasar, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa wa'adin da babban bankin na Najeriya ya bayar gaskiya ya yi kaɗan a bisa la'akari da yawan kuɗin da ke hannun mutane. Nan kuma wasu 'yan majalisa a Ghana na neman a gaggauta sauke ministan kuɗin ƙasar tare da mataimakinsa saboda halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki.
Da kuma faduwar darajar kuɗin ƙasar na cedi. Aƙalla 'yan majalisa 80 ne na jam'iyya mai mulkin ƙasar ta NPP suka gudanar da taron manema labarai a ranar Talata, inda suka buƙaci da a tsige jami'an biyu daga kan mukamansu saboda zargin rashin iya gudanar da ayyukansu. Zuwa yanzu dai shugaban ƙasar da ministan ba su ce komai ba akan waɗanda ko kuma waɗannan zarge-zarge da ake yi wa ministan. A majalisar sun yi barazanar ƙauracewa ayyukan majalisar, kamar tattaunawa game da kasafin kuɗin ƙasar na shekara 2023 da ke tafe. Hakan dai na zuwa ne bayan da 'yan majalisa a ɓangaren adawa suka gabatar da ƙudurin tsige jami'an biyu a majalisar dokokin ƙasar. Ministan, wanda a yanzu yake ƙoƙarin wato kulle yarjejeniya da asusun ba da lamuni na duniya domin ya karɓo wa ƙasar bashin dala biliyan 3, na fuskantar matsin lamba tun a cikin watan Disamba shekarar 2021 bayan kirkiro da harajin kaso 1.5 a kan hada-hadar kuɗi ta waya. Darajar kuɗin ƙasar cedi na ci gaba da faɗuwa, abin da ya haddasa ƙaruwar farashin abinci da tsadar rayuwa, a yayin da kuma hauhawar farashi ta kai kusan kaso 38 a cikin 100 a ƙasar ta Ghana. To daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi ƙarin haske game da wani harin soji ta sama da aka kai a yankin Tillaberi da ke kusa da kan iyaka, wato da ke kan iyaka da ƙasar Burkina Faso. A cewar sanarwar gwamnatin da ke ɗauke da sa hannun ministan tsaron ƙasar, mutum bakwai ne suka mutu, shida nan wato shida suka mutu a nan take a wurin da jirgin ya kai hari, guda kuma ya mutu a hanyar zuwa asibiti sanadiyar raunukan da ya samu. Wasu mutanen 24 kuma sun samu raunuka da yanzu haka suke jinya a wasu asibitoci a garin Saye da kuma babban asibitin birnin Yamai. A cewar sanarwar, lamarin ya faru ne bayan da wasu 'yan ta'adda suka kai hari biyu a jere a ranar 22 da kuma ranar 24 na wannan watan. Abin ya faru ne a wani shingen tsaro na haɗaka wanda ya ƙunshi 'yan sanda da jami'an tsaron gandun daji da na kare muhalli, inda 'yan ta'addar suka kashe 'yan sanda biyu kuma suka yi awon gaba da wasu kayayyaki. Bayan hakan ta faru ne wani jirgin soji ya kwarare 'yan ta'addar da suka kai harin har a wani gurin da ake haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba da ke kusa da garin Tamo daga gabas, harin da ya sanadiyar rushe rumfuna da dama. Hukumomi a ƙasar Iran sun ce akalla mutane 15 ne suka mutu a sa'ilin da aka kai hari a wani wurin bauta da ke kudancin ƙasar, ko kuma a wani gurin bautar 'yan Shi'a da ke kudancin ƙasar. Kafar yada labarai ta Iran ta ruwaito cewa wasu mutum 19 sun ji munanan raunuka sa'ilin da aka buɗe wuta akan masu ibada a yammacin Laraba a wurin bauta na Shah Cheragh da ke yankin Shiraz. A cikin hotunan da kafar talabijin ɗin ta nuna, an ga yadda jini yake malala ta ƙasan ginin a yayin da mutane ke ta gudu, wasu da rauni, wasu kuma na ƙoƙarin taimakon waɗanda suka faɗi. Shugaba Ibrahim Ra'isi ya ɗora alhakin harin akan masu tsaurin kishin Islama mabiya mazhabin Shi'a, wato mabiya mazhabin Sunna. Ƙungiyar ISIS mai ikirarin jihadi ta ɗauki alhakin kai harin. To daga duniyar wasanni kuma, kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana matuƙar alfaharinsa bayan da suka yi nasarar tsallakawa zuwa zagayen ƙungiyoyi 16 a gasar zakarin nahiyar Turai. Liverpool ta manta da matsalolin da take samu a gasarsu ta cikin gida, wato Premier Ingila, inda suka tsira daga rukuninsu na A bayan doke Ajax da ƙwallaye 3-0, lamarin da ya ba su damar tsallakawa rukunin 'yan 16 na gasar. Liverpool dai na buƙatar yin canja ras domin zuwa matakin yayin wasan na ranar Laraba, amma sai ƙungiyar ta bayar da mamaki ratatan kwallaye har guda uku a ragar Ajax, inda Mohamed Salah ya zira ƙwallon farko tun gabanin tafiya hutun rabin lokaci. Bayan dawowa daga hutun rabin lokacin ne kuma Liverpool ta ƙara kwallaye biyu ta hannun 'yan wasanta Darwin Nunez da Harvey Elliott. A cewar kociyan na Liverpool, nasarorin da suke samu alamu ne na cewa Za su kai labari a gasar ta cin kofin zakarin nahiyar Turai. To nan kuma Napoli na tattaunawa akan dan wasan gaba na Manchester United Cristiano Ronaldo mai shekaru 37, sai dai daraktan club din na Italiya Cristiano Giuntoli ya yanke shawara akan dan wasan na ƙasar Portugal, in ji jaridar Talksport. Liverpool ce club na baya-bayan nan da yake zawarcin dan wasan tsakiya na ƙasar Brazil Bruno Guimaraes, sai dai suna fuskantar takara da ƙungiyoyin Chelsea da Real Madrid. Matukar Newcastle United za ta iya shawo kan dan wasan mai shekaru 24 ya rattaba hannu akan sabon kwantaragin da su, a cewar jaridar TNT Sport ta ƙasar Portugal. Chelsea na neman dan wasan baya na Inter Milan da Netherlands Denzel Dumfries mai shekaru 26 a ƙoƙarin da take yi na neman dan wasan da zai maye gurbin dan wasanta da ya ji rauni wato Reece James mai shekaru 22, in ji jaridar 90 Minutes. Shugaban ƙungiyar Inter Milan Steven Zhang ya ce mai tsaron gidan Slovakia Milan Skriniar, wanda aka yi amannan cewa ƙungiyar ta birnin Paris wato ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta sanya wa kahon zuƙa kuma ba za ta taɓa bari a yi cinikinsa ba. Shugaban ya ce ya yi amanna ɗan wasan mai shekaru 27 zai ci gaba da kasancewa a kulob ɗin na Serie A, in ji jaridar Sky Sports ta ƙasar Italiya. Tottenham ka iya sakarwa ɗan wasan Spaniya winger Bryan Gil mai shekaru 21 mara da mai tsaron gida na Ingila Japhet Tanganga ɗan shekaru 23 da su bar ƙungiyar nan da watan Janairu mai zuwa, a yayin da take zawarcin ɗan wasan baya na ƙasar Ingila Djed Spence mai shekaru 20 wato mai shekaru 22, a cewar jaridar Times wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke da ku, wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.